Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wannan shi ake kira da an gudu ba a tsira ba, alkawarin kuma da ba zai cika ba an fi so a bari, ko da na alkhairi ko kuma na wanda ba alkhairi ba. Duk dai wannan alkawari dama ana ala Allah wadai da shi, kuma ana tozarta wannan alkawari da aka yi shi, duba da idan dai har ya tabbata abu ne wanda ba zai wa 'yan ƙasa Najeriya daɗi ba da kuma 'yan ƙasar Nijar. Lalle babu shakka alkawarin Bola Ahmed Tinubu na kan cewa sai ya yaƙi ƙasar Nijar tunda har ta ƙi amincewa da irin ra'ayoyukan da kuma ƙudururukan da ya zo da su, wanda a matsayinsa na shugaban ECOWAS ta Afirka wanda yake da babbar iko kuma da babban dama, wanda amma kuma ko kaɗan 'yan ƙasar Nijar ɗin ba su duba sun ga irin damar da yake da ita da iko ba. Lalle babu shakka akan haka ya ga ya kamata a ce lokaci ya yi wanda ya kamata a ce ya yaƙe su, wanda yanzu haka kuma sai wannan tunanin da ra'ayin nasa ya fara canja akala wajen ganin cewa ya kamata a haɗa ƙwarya-ƙwaryar sulhu wanda ake tabbatar da cewa idan dai har an sulhun to fa za a samu ci gaba, wanda kuma amma sulhun har yanzu ya ƙi yiwuwa. Sai dai a wannan karan an sake haɗa wani ƙwarya-ƙwaryar sulhu wanda ya tabbatarwa da mutane cewa ba za a taɓa tashi ba sai an samu nasara da ci gaba, yayin da shugaban ƙasar Nijar ɗin, ma'ana dai sojan da ya ƙwaci mulkin Abdulrahman, lalle babu shakka ya ziyarci inda ake ganin cewa yana da kyau a gudanar da sulhun a can wajen. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin wace irin barazana ce ta sa Tinubu ya janye wannan yaƙi da yake neman yayi din ya fara da sulhu, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin menene abin da yake faruwa. Na sani kun sani akwai 'yan Nijar waɗanda suka tunzura kuma suka zo da waɗansu maganganu waɗanda suke nunawa da cewa ai shi kansa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kasance maƙiya Nijar. Haka zalika ya koya wa 'yan Najeriya aƙidar ƙin 'yan Nijar, duba da yanayin yanda ya kasance a yanzu haka. 'Yan Najeriya da haɗin gwiwar su da kuma haɗin kansu wajen ganin cewa an zo an yaƙi Nijar ɗin, wanda kuma hakan ba zai alfanar masu da komai ba sai dai rahin ci gaba da kuma kawo karyewar tattalin arziki musamman na arewacin Najeriya. Ko wannan daga bakin 'yan Nijar ne suke faɗan waɗannan maganganun, da kuma duba da yanayin yadda suke ganin cewa Hausar da suke yi irin Hausar 'yan Najeriya suke musamman na arewacin Najeriya, amma irin ƙasashe su Mali, su Burkina Faso waɗanda suka nuna cewa za su zo su taimake su, su Algeria, lallai babu shakka ba irin Hausar da suke yi su kuma suke yi ba, amma suka nuna za su taimake su ba tare da nuna wata gazawa ba. Wannan ya bamban da irin yanayin yadda suke tunanin cewa 'yan Najeriya suna ɗaya daga cikin masoyansu a faɗin duniya, musamman ɓangaren arewacin Najeriya, yayin da ake gauraya ana ta kwamutsi ana ta hargitsi a tare ana abubuwa irin waɗanda suke kawo ci gaba da zaman lafiya haɗe da kasuwanci da kuma auratayya. Amma sai dai Bola Ahmed Tinubu duk ya watsi da wannan kuma nuna wa cewa 'yan arewacin Najeriya su ma su goyi bayansa a matsayinsa na ɗan Najeriya. To in 'yan Najeriya za su gane, lalle babu shakka ba fa ƙaunar 'yan arewacin Najeriya ake ba, in ba haka babu dalilin da zai sa Bola Ahmed Tinubu ya ƙirƙiri wannan yaƙi bayan ya san ga irin mu'amalar da take tsakanin 'yan Najeriya da kuma 'yan Nijar ɗin. Lallai ko irin waɗannan abubuwa 'yan majalisu suka duba da kuma irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe ya kai ya kawo su hana sojojin Najeriya tunkarar wannan tawaga ta Nijar, wajen ganin cewa ba wai za a hana su ne don tsoron rashin nasara ba, an san da cewa sojojin Najeriya sojoji ne da ba su da tsoro, amma za a hana su ne saboda tsoron rashin zaman lafiya a tsakani, wanda kuma yin hakan lallai babu shakka zai dawo babban tashin hankali, wanda dukkanin wani ci gaba da kuma na tattalin arziki da aka samu da sauransu to duk fa za a rasa su. Masu mu na yau da kullum, menene ra'ayinku? Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Muna godiya.